Sarewa Radio, ruhin sauti.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Barka da Warhaka na yau. Sunana Nazir Ahmad Hausawa, kuma ni ne zan jagoranci wannan shiri kamar yadda aka saba. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake a nan birnin New York lami lafiya. Zan so kamar yadda muka saba, idan an shigo cikin shirin to a yi mana, a miƙo mana gaisuwa, a saka mana comment, kuma a gaya mana daga inda ake kallon shirin.
Don na daɗe sani ba mu ba ku, ai dole in gaishe ku, ai dole mu kaunace ku, ku sha shagalinku.
Kuma yau mun zo muku da wani sabon shiri, wato wani irin yanayi da ba a saba ba. Duk da kasancewar tashar mu ta Hausa ce, to duk abin da yake zai amfani matasanmu za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga yadda za mu kawo muku shi domin ku fahimta, mu ma mu fahimta, mu ga yaya za mu amfana da shi. Saboda haka ne a cikin shirin na yau muka gayyato Dr. Olawale Anifowose, wanda yake General Manager ne shi na kamfanin da ake kira Enterprise Development Center. Wato wata cibiya ce da suke taimakawa matasa wajen fitar da yadda za su harkokinsu na kasuwanci. Amma Dr. Olawale baya jin Hausa. Saboda haka yau gwagwarmayar da za a yi shine dakta zai Turanci ne kuma zan yi Hausa. Kuma Hajiya Hauwa Liman ita ta kawo mana dakta domin kuma mun yi magana da ita a satin da ya gabata akan in dai har an samu wani abu da zai taimaka wa matasanmu to a dinga gaya mana, mu kuma insha Allahu za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun kawo mutane shi. To Hauwa ta zo, domin dama ina ta jin tsoron fa turancin nan nawa bai kai cikin cokali ba, kuma ga dakta. To yanzu tunda ta shigo, Hauwa ta shigo, ina ganin lokaci yayi da zamu fara ma abin da ya kawo mun. Saboda haka sai a bi mu a sannu a sannu domin jin yadda abubuwan suke. Idan kuma ana da tambaya nan da an jima kaɗan, ji an samu matsalar waya ne shi yasa ba mu iya buɗe waya ba. Mun ba ku damar jefa abu albarkacin bakin ku, abin da kuke so ku tattauna. Amma a yau namba dai tamu ɗin ita ce tana nan, wato ta hanyar WhatsApp za a kira +1 352 462 2188. +1 352 462 2188 ita ce namba da za a kira, amma ba yanzu za a kira ba. Sai an jima tukunna zan buɗe layin domin a fara gaya mana ko kuma a yi tambaya akan abin da dakta zai yi magana. Yanzu dai ina jiran bakin namu su gama shiryawa, su gama saisaitawa, a zauna a samu wurin, in an samu gurin zama sai mu shigo muku da su cikin shirin domin mu ci gaba da tattaunawa akan abin da ya kawo mu.
Ina gizo yake, jagoki, ina gizo yake ko ya ɓuya.
Wai ni kaɗai nake son waƙan nan ne ko kuwa kuma kuna son waƙan nan ne? Ni fa ina son waƙan nan, shi yasa kullum da ita nake buɗewa.
Shagali, shagali, shagali,
Shagali, duniya rawar 'yan mata.
Midgate Mix.
To masha Allahu, a waƙar Shagali kenan waje Ali Jita da kuma, menene sunan mawaƙin nan ne? Fresh Emir Amir suka rera. To, ina ganin yanzu baƙin namu sun gama saisaitawa. Bari mu fara shigo da Hajiya Hauwa. To, Hajiya Hauwa, barka da warhaka.
Barka ka dai, Malam Nazir.
A'a, Hajiya Hauwa, na ga kin sha fitila yau, kin yi rangadadau da ke abinki.
To, NEPA sun yi tsiya.
A'a, NEPA sun ɗauke
Kafin kaga, kafin a samu, wato alhamdulillah sun ji muryarka sun dawo mana da ita.
Eh, amma dai gashi nan, amma hoton yayi wasai-wasai da shi, abin ba a cewa komai.
Alhamdulillah, ya birnin New York?
To, New York ga mu a cikin kin san jiya 9/11, so amma duk saboda abun COVID ba a yi komai ba, babu abin da aka yi.
Haka.
Eh, Haka dai, sai dai addu'ar waɗanda suka mutu, Allah ya ji kansu kuma Allah ya ba mu zaman lafiya.
Haka, eh. To Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
To madalla. Bari mu ga dakta shi ma ya shigo cikin shirin, bari mu shigo da dakta. Hello, doctor.
Ba ma jin
Your mic is mute. Is muted. Unmute.
Good evening, and thank you for having me on the show.
Thank you for coming, doctor. Thank you very much. How are you doing?
Very well, very well.
And how's Lagos? You live in Lagos, right?
Lagos is fine. Yes, I live in Lagos. Lagos is fine.
Yeah, it's the Nigerian New York, or I can say it's the African New York. There is no city like Lagos in Africa. Just like
There's no city like Lagos in the world.
There is no city like New York in the US. Right on. Hajiya Hauwa, ya gari, ya al'amura?
Yes.
Alhamdulillah. Good evening, sir.
Good evening.
Can you hear?
How are you?
Good.
I'm fine, sir. Thank you, sir.
Can you hear me? Fantastic.
Yes, I can hear you, sir.
Fantastic. Thank you for having me on the show.
Yes, sir.
Good, good, good.
Okay, good.
You're welcome. So, Doctor, as you know, this is a Hausa station. So, and also like my English is kind of like, I think kindergarten English. So that's why I'm happy that Hajiya Hauwa is here. She's going to help me in translating what you are saying, especially maybe you're going to talk about a lot of terminologies in business that I have no idea what you're talking about. So welcome, welcome to Sarewa Radio. Do you speak any Hausa at all?
Thank you very much. I can say very few words in Hausa, and I have decided to pick up Hausa lessons, which I have started earlier today.
Fantastic.
So I should be able to say good night. Nagode. Nagode is good night.
Na gode is thank you.
Yes.
Na gode is thank you.
Yeah.
Yeah, wow.
It's thank you. Nagode is thank you. Yes. So thank you for having me on the show. Nagode.
Yeah, you're welcome. Mune maka sannu da zuwa.
Yeah.
And I'm sure Hajiya Hauwa will teach you more about Hausa. Hajiya Hauwa?
Absolutely.
It seems like the internet is
Is
yeah, it is having the internet difficulty. So, Doctor, let me introduce you again to our listeners. So, masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda ne muku alkawari, muna tare da doctor. Bari in ɗalubo sunan doctor in saka muku a kan screen don ku gani. Dr. Olawale Anifowose ma'aikaci ne, General Manager na wannan hukuma, zan ce ne kamfani ne, ma'aikata ce, Allahu alamu, shi zai mana bayani a yanzu tare da taimakon Hajiya Hauwa, inda za su bayyana mana bayanin akan abubuwan da ya kawo su da kuma irin abubuwan da suke yi. Enterprise Development Center da kuma Pan Atlantic University. So za su yi mana bayani. So, Doctor, what can you tell us about this organization? Is it a company? Is it a non-profit? Is it a school? What is it? What is Enterprise Development Center?
Thank you very much. So the Enterprise Development Center is the entrepreneurship center of the Pan Atlantic University, situated in Lagos, Nigeria. And we are focused on providing support services and capacity building to small and growing medium enterprises in Nigeria. Essentially, our services revolve around supporting entrepreneurs and working with those people, organizations, international organizations, and local organizations, the federal government, state government, and everyone interested in building the capacity and deepening opportunities for small and medium enterprises in Nigeria. So this is what we do at the Enterprise Development Center, and this is what we're all about.
Masha Allah. Hajiya Hauwa.
Na'am, Malam Nazir.
Kin ji abin da dakta ya faɗa?
Eh, na ji abin da ya faɗa.
So, Doctor, now Hajiya Hauwa is going to translate what you said to us now.
This is a very good way for me to learn, actually.
As I said, my English is like a kindergarten English. So, and I'm sure Hajiya Hauwa, she's carrying some PhDs inside her bag. Hajiya Hauwa, me dakta.
A'a. Ok, maganan dai ya ce shi wannan Enterprise Development Center wata center ce A cikin ita Pan Atlantic University ɗin, ma'ana ba jami'a ce ita kanta ita ɗaya ba, a'a, wani sashe ne, ɓangare ne na wannan Pan Atlantic University ɗin da muke ji. Wanda a cikin Pan Atlantic University ɗin akwai abin da ake kira Lagos Business School. Wato makarantar da ake horar da 'yan kasuwa ko dai wani abu haka wanda da yake so ya tafi da kasuwancin shi ya tafi daidai da zamani. To a cikin wannan Pan Atlantic University ɗin da kwai wani sashe wanda suka ware daban domin horar da matsakaita da manyan 'yan kasuwa, ka gane, domin da yadda za su tafi da kasuwancin su ya tafi daidai da zamani. Kuma kamar yadda ya faɗa, suna aiki da gwamnatin ƙasa, ka gane, suna amfani kuma da kamfanoni, suna amfani da kuma international organizations kamar kamfanoni ko organizations na ƙasashen waje, kamar wannan program da zai zo ya magana a kai. Kaga Mastercard Foundation wani wannan ne wanda global abu ne, ka gane. To kamar yanzu mutane suna so abin da ake cewa kamar corporate social responsibility, irin ayyukan da suke yi na gina al'umma bayan asalin aikin da suke. To ire-iren wannan abubuwan, kamar yadda ya faɗa, shine support services ɗin da suke badawa. Sai su zo su yi haɗin gwiwa tare da su, ka gane, sai su bayar da wannan kamar tallafin kamar na gwamnatin tarayya, kamar misali wannan YouWin ɗin da gwamnatin tarayya ta yi, an yi amfani da su saboda ƙwarewarsu, ka gane. To ire-iren abubuwan da yake faɗa kenan, suna horar da 'yan kasuwa matsakaita da manya domin su gina kasuwancinsu ya tafi daidai da zamani, saboda akasari zaka ga kasuwanci ne ake yin kara zube ba akan tsari ba.
Kuma manya.
To sai suna horar da mutane ne ya zamana cewa sun zama jagorori na gari akan kasuwancinsu.
Babu tsari. Da kyau. So Hajiya Hauwa, tambayar da nake son in wa dakta ita ce, shin mutum zai iya samun albarka ta abin da suke yi shi kaɗai, ko a'a lallai sai ya haɗa da gwamnati ko wata ƙungiya ya zo ƙarƙashin misali gwamnatin jiha ko
A'a. A'a, a'a. Ai iya kuɗinka iya shagalinka, suna courses ai wanda zaka je ka biya kuɗi. Da kwai kwasa-kwasan da suke yi wanda zaka je ka biya kuɗinka, suna fitar da su lokaci zuwa lokaci. Zai iya jin abin da zan faɗa? In na magana zai ji ni? Okay, sir, if I'm right, he asked me that can individuals on their own come to the Enterprise Development Center and benefit from the programs that you do, or they must go through, let's say, federal government or other international organizations? And the reply I gave him is I said that no, there are paid courses that the center organizes periodically where people can come in and they can register for these courses and they pay the tuition or the fee, and then they'll be able to benefit, not necessarily programs that come solely from the federal government.
Yes, you're absolutely right. Our courses are and programs are designed specifically for different levels of people that are in business. So we have courses for CEOs and people that own their own businesses, and we have courses specifically for their staff and those that work with them. So we have the Essential Management Skills Program, we have the Certificate in Entrepreneurial Management Program, and we even have programs that are more specific to industries and sectors. So we have the Health Management Program. We have the Schools Leadership Program that is targeting those in the education sector. So one of the things that we constantly do is to look at specific industries that are thriving and with research-backed curriculum, we're able to deploy learning that truly transforms people that are operating in those industries. So yes, individuals that are keen on building their capacity and building their businesses are able to come and pay to attend the programs that are suitable for them. And one of the things that we also do to ensure that people get the best when they come is to also have conversations so that we can recommend the right kind of capacity building that helps people to truly, that helps them to really transform their business and themselves.
Okay, kamar yadda ya faɗa, ka ji abin da na faɗa ɗin ne ai ya ce da kwai kwasa-kwasai da suka tsara wanda kamar su kamar chief executive officers, kamar shugabannin kamfanin wanda suke da kamfanin, ka gane, da kwai courses ɗin da ake musamman domin su.
Baya ga wannan kuma da kwai courses ɗin da aka tsara wanda su ana yin su ne saboda ma'aikatan wannan kamfanin. Idan kamar a ce kamfani suna so su ba ma ma'aikatan su horo yanda za su tafi da aikinsu yanda ya kamata domin ci gaban kamfanin nan, to suna da wannan kwasa-kwasan baya ga wanda ake masu shugabannin kamfanin, da kwai na ma'aikatan. Kuma kamar yadda ya faɗa, suna ba da wannan horon ne ya kasu gida-gida, kamar suna da horo wanda idan ma'aikatan fannin lafiya ne, da kwai tsarin da suka yi, kamar misali mutum ne yana da asibiti ko yana da kamfani da suke magunguna, ka gane?
Tsarin da suka
So horon da za a bashi ya bambanta da wanda misali a ce a gidan rediyo kamfanin shi, maybe kamar maybe Sarewa Rediyo ɗin, idan kana so ka horar da ma'aikatanka, training ɗin da za su baka ya bambanta da na wanda za a bawa a fannin lafiya. Kamar yadda ya faɗa, suna da na fannin, ka gane, suna da na media, don na san da lokacin da suka yi training kamar na irin Nollywood ma, ka gane? Irin suna da ire-iren wannan courses ɗin wanda za su zauna da kai idan ka zo su tattauna da kai, sai su fitar maka da tsari wanda zai tafi daidai da na ma'aikatanka da kuma sector ɗin da kake aiki a nan.
Ma'aikatanka. Okay, so doctor, do you have, let me start with, do you have a branches in other places beside Lagos?
Yeah, so we do have an existing presence, office presence in Abuja beyond Lagos State. But the way we operate, our model is quite interesting. What we have done is to also build alumni hubs in the different regions of Nigeria. So we have an alumni hub in Enugu, in Port Harcourt, in Kaduna, and Ibadan as well. So we support entrepreneurs that have gone through our program to continue to build their capacity in their own spaces. So regularly, we host events, networking events, capacity building programs, sector-specific activities, market access programs in those hubs to bring them together for continuous learning. So this is the model that we use to approach ensuring that a lot of entrepreneurs across Nigeria continue to enjoy the services which we offer. But in Nigeria, we have an office presence in Lagos and Abuja.
Okay.
Okay, so kamar ka ga yanzu abin da ya ce ko? Ka mishi tambaya ko suna da ofisoshi a jihohi daban-daban ne na Najeriya, wanda ya ce maka suna da babban ofis ɗinsu wanda yake a cikin ita Pan Atlantic University ɗin a Lagos, sannan kuma suna da ofis a garin Abuja. So amma kuma wani abu da ya faɗa yanzu wanda abun ya ka gani ma na ni ina ɗaya daga cikin alumni ɗinsu, na halarci makarantar su kamar aƙalla kusan kashi uku zuwa huɗu, na halarci kwasa-kwasai daban-daban. To maganar gaskiya, suna ɗaya daga cikin makarantun da suka bani horo, ka gane, har na kai ga inda nike, saboda wannan kamar yadda a faɗa, model ɗin da suke amfani da shi ko kuma tsarin da suke tafi da shi, abin da ya kamata ne a ce mun yi amfani da shi. Mu akasari abin da ya sa ba ma ci gaba, sai ka ga idan kamfani ne ko idan wata ma'aikata ce, dole wai sai kai a garin kai ne zaka je ka shirya abu. To yanzu akasari suna da shiri kamar a Kano, zaka ga su suna Lagos, ba sai sun zo ba, za su tashe ni su ce, "Hauwa, ki je ki tara jama'an ki na guri kaza, za mu baki resources." Kaga kamar zuwan da na Kano wancan watan, na halarci wani taro da suka yi, ka gane, su suka tsara taron, amma sai suka tashe ni daga Abuja suka ce, "Oya, mun ɗauki nauyin tafiyan ki, ga ticket, ki je a madadin mu," ka gane? So wannan model ɗin shi suke amfani da shi, sai su yi amfani da waɗanda suka ba mu horo a garuruwan da suke, ka gane? Kamar idan an zo ana Global Entrepreneurship Week da ake yi a duk shekara, ka gane? Misali su suna Lagos kuma suna Abuja, to sauran garuruwan da wanda suka halarci makarantarsu suke kamar a Kaduna, idan an tashi wannan Global Entrepreneurship Week ɗin, za su ba mu tallafi, mu ma mu je mu shirya namu a garin. Kaga yanzu a dalilin wannan tsarin ne wannan Global Entrepreneurship Week ɗin ya je har Sokoto. Ka gane maganar da nake ko?
Na fahimta.
Idan suna da programs wanda sun taso, to sai su amfani da waɗanda suka ba horo a garuruwa, sai su shirya musu wannan abun. Ba lallai sai su suna da office a garin ba, office ɗin da suke da shi a Abuja da Lagos kenan.
Kin ga maganar da Bahaushe yake cewa duk wanda ya ce zai baka riga ka duba ta wuyansa. Su sun ce za su koyar, to idan dai har abin da suka koyar din na gaske ne, kin ga sun yadda da yaran su ko kuma
Sun yadda tabbas.
Sun iya tura.
Wannan maganarka, yes.
Wannan ya nuna cewar Wannan ya nuna cewar lallai lallai abin da suka koya muku sun yadda da kuma kun koya kenan. Dan idan kuka je kuka yi ba daidai ba, ya shafe su.
Kwarai. Ai Malam Nazir, abin da ake ce ma kamar, like what I keep telling them is you can't attend Enterprise Development Center and you will be the same person. Idan kwana ɗaya ka shiga, if you spend one day in EDC, you will be transformed. Ka gane? So ni magana da nake faɗa ba zan taɓa manta ba, ranar farko da na shiga aji, the first time I entered the class, ka gane? Ni na ce ma trainer ɗin, na ce mishi sa, ba zan manta ba, shugaban makaranta ne da ya shigo ya mana jawabi, Mr. Bankole, sai na ce mishi, "Sir, ni idan daga yau aka ce min in tafi gida, na wadatu," ka gane? So maganar da nake faɗi kenan, suna tafi da tsari, global standard, ka gane?
That is how good they are.
Shi suke kawowa. Yes, that's how good they are, ka gane? So suna da bugun ƙirji su ce idan suka baka horo, wherever in the world, ba su da haufi, their alumni can enter anywhere in the world and they will be proud of that alumni, ka gane? So suna bugun ƙirji da horon da suka ba mutum a ko ina ne, sun san zai wakilce su.
Hajiya Hauwa. Za ki sa in tattaro kayana da jakata in zo a registration kenan.
A ya kamata, ya kamata. So duk wanda yake so ya ci gaba, ka gane, if you want to make progress as a person, if you want to develop your business, ka gane, if you have employees, if you want to develop your capacity as a person, personal and professional development as far as entrepreneurship is concerned, ka gane, this is the place to go.
Da ni da ɗaukacin ma'aikatan Sarewa.
Wannan center ita ce a dai Nigeria. Ina bugun ƙirji ina faɗa wa mutane, ina ce musu a dai Nigeria, ba a wata ƙasa ba, in dai magana kake yi ta, ka gane, harkan ci gaba da bunƙasa kasuwanci ya tafi daidai da zamani. So wannan makarantar ita ce bus stop na ƙarshe.
Madalla, Hajiya Hauwa. So, Doctor, Doctor, your mic is mute, I think, again. Good.
Yes.
So, Doctor, how long is it going to take me to acquire a certificate or whatever course you have for me, for instance? Because if I, for instance, now I have a business in New York, and the way Hauwa sold your business to me right now, I felt like if the world was open, if there is a flight for me to come to Nigeria, I would definitely sign in and I will come, just Lagos to, seriously, that's how I felt about what you were saying. So now I'm interested about, so how long is it going to take? Because if I leave my stuff here, I have a business to run here, and maybe I have only three people here in New York. I have my manager in Germany, Suhailat, and then I have another guy in Nigeria in Calabar. I have one person in Kano. I have people all over the world. How am I going to do with the time? Because it's important. I like to be around.
Okay, so I'm very happy about this question, and one of the things that we've also thought about is exactly what you're saying. There are several people all over the world, and that even not even just all over the world, even outside of Lagos, that are interested in the programs and services we offer at the Enterprise Development Center. And for several years, we have been exploring how can we truly make learning interesting for people without having to come all the way to Lagos. So you honestly can sign up for any of our programs right in the comfort of where you are in New York. And your people from anywhere can also sign up. So we've actually built a learning management system, probably one of the best you would come across in Africa, that can help you to truly start to learn how to start and sustain your business. In addition to that, we also have our very well-trained expert resource people that would also support you. We have coaches, we have mentors that would work with you to start to also implement those things that you're learning virtually. So we have two different ways which we help people to learn. We have the self-paced learning, where you just sign up and start to learn with the content we have built to truly help African entrepreneurs to learn. In addition to that, we have the facilitator-led learning, where you will sign up to the Zoom platform at scheduled times, follow the rules, and you would learn. We are here having a conversation right now. I can see Hauwa I can see you, and we're having a very interesting conversation. I've started picking up Hausa very quickly. So I heard Hauwa when she was talking about EDC, and I was very happy that she being one person that has experienced EDC and all of those services and content which we offer to entrepreneurs in Nigeria, she's able to express herself and share her experience. And the reality is, what we always strive to do at the EDC is to ensure that anyone that signs up for any of our programs or comes in contact with EDC is truly transformed. We want you to be equipped with all of the resources and tools you need to be better prepared for the business environment out there. The environment is constant. The business environment is constantly changing. A few months ago, without flogging that issue too much, we know what hit the entire world. A lot of businesses were affected, but it gave an opportunity for a lot of people to also learn so much more about themselves and their business. A lot of people have come up with even more successful businesses. And one of the things we do is to handhold people through all of that process. And this is what we do, and this is what we're good at.
Da kyau. Hajiya Hauwa?
And sir, if you can tell him this, the types of certificates and the duration of the courses.
Yeah, so we have different courses, like I said earlier. The flagship program we have, which is the Certificate in Entrepreneurial Management, is a program which you would do for 3 months online without leaving, entering any plane, going anywhere. You can sign up for it and you can start. In the 3 months, you would experience the two types of learning methods which I described. And by the third month, you are going to be rounding up. So in 3 months, you are done with the certificate program. We also don't, we also understand fully well that people can get tired with being online. And of course, this is why we made the content to be rich enough and engaging that people can truly learn. So we have case studies, we have interesting games, learning games that help you to truly equip yourself and help you to understand how to run and sustain your business. So all of those courses which I described before, the duration is not more than 3 months. It's only the customized programs that we have that would exceed that time. The Essential Management Skills program is for 1 week, and the program focuses on different aspects. So, and that is also for employees within the small business. So the employer can decide, "I want to send my staff to learn or improve their marketing skills." And you can come and attend the marketing program for 3 days. Or you want to learn about finance and accounting. I need my finance or my admin person to have the finance skills to improve our bookkeeping. You can attend that course for 3 days as well. But our programs, our core programs, the Growth Enterprise program, which is also designed essentially for startups and early stage businesses, is a 4 weeks program. At the end of 4 weeks, you would have gone through the learning and coaching and handholding that helps you to have a good foundation for your startup or your early stage business that can help you to start attracting funding, can help you to have that growth plan that can help take your business to the next level. So this is how the timing for the program is. Yes.
Okay. Thank you, Doctor. So masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta kuna sauraron shirye-shiryen Sarewa Radio ne, ruhin sauti. A duk inda ake kallon mu, a rubuta mana comment kuma a aiko da tambaya a shafin na comment. Za a iya kallon mu a Facebook, YouTube, da kuma Twitter, har da Twitch idan kana amfani da Twitch, ga masu yin game kenan. Tambayar da ne wa dakta kafin dakta ya kamun Hauwa ta ƙara tambayar shi tsawon lokacin kwasa-kwasan nasu shine, ni ina New York, manajar Sarewa Radio Suhaila tana Germany, Otu, ɗaya abokin aikin nawa, yana Calabar, Malam Lawan mai mana graphics yana Ogun State, Mustapha yana Kano. We are all over around the world. Muna a baje muke, ba a guri ɗaya muke zaune ba. So shine tambaye shi, to ban san in bar aiki na, in bar New York yanzu in taho Lagos in zo, kwana nawa zan yi, ya zan yi, ya zan yi, ya zan yi?
Shine sai ya mana bayani. Saboda haka Hajiya Hauwa, yanzu zaki iya summarizing ɗin bayanin da dakta ya yi.
Okay, to haka bayanin da ya ce kamar yadda dole an ce in kiɗan ya canza dole rawan ma ta canza. Yanayin yanda yanzu komai sun mai da shi, sun yi simplifying abin. Yanzu kana daga zaune ma daga New York zaka iya register, sun sa content ɗin komi is online. Komi yana kan yanar gizo, zaka iya yin kwasa-kwasan su ba tare da ka baro New York ba ka zo Nigeria ka zauna dirshan. A'a, su ma sun tafi daidai da zamani, kuma ba wai magana wai ko dan suna saurarena ko wani abu ba ko. Malam Nazir, makarantar mutane na cewa tana da tsada ko? To amma ina gaya maka abin da ake cewa value for money ko? Lillahi wa rasulihi, ban taɓa shiga ajin da na ji kamar a Turai nake gaba kamar wannan makaranta. Ka gane ginin su ga baki ɗaya da tsarin da suke bi. Ka san abin da ake cewa time management? Ka ga dai mu mun saba da wannan African time ɗin ko? To hatta ƙofofin makarantar irin yadda aka saka su ko, idan an ce za a fara aji ƙarfe 8 ne, ka gane? To ƙarfe 8 in malami ya shiga aji, idan baka shiga ba in ƙofa ta rufe shi kenan. So a duk inda kake zaka ga mutane suna baro mainland a Lagos, ka gane, idan har suna zuwa makarantar. People on the mainland, makarantar na island ne, ka gane? So mutane na zuwa su kama hotel ko su dawo gidajen 'yan uwansu idan suna da course a makarantar, saboda sun san babu African time a wannan makarantar. Idan lokaci ya yi in malami ya shiga aji, ga tsarin ginin kanshi makarantar is eco-friendly, ka gane? Suna considering so many factors. So suna tafiya daidai da zamani. Shi yasa da ya gaya maka cewa komin su is online, ina baka tabbacin cewa komi yana tafiya daidai da zamani ne. Kuma ya faɗi duration ɗin courses ɗinsu, ka gane, ya ce maximum watanni 3 ne, 3 months. Shine gejin da suke kaiwa. Ni duk kwasa-kwasan da na yi da su na sati ɗaya ne. Ka gane? So da kwai na sati ɗaya, eh, da kwai na sati ɗaya wanda sun san cewa yanayin aiki ba za ka iya baro garin da kake ba ka zo wani gari ka zauna. So suna simplifying wannan abun. Kuma amma yadda za su maka compressing ɗin shi ko, za ka ji kaman ka daɗe kana wannan karatun ne. Da kwai live cases wanda za a ɗauki, kaman for example su ɗauki Africa Abaya a baje ta a faifai a yi case study ɗinta, ka gane? Idan na fashion ne, idan na catering ne, ba zan manta ba da wani course da suka yi na wata mata mai sai da moi moi, wanda har yau ban manta wannan case study ɗin ba. Idan ka ji labarin, labari ne, amma kuma a gurin da kwai ilimi mai yawa a cikin wannan abin. Ka gane? So makarantar gaskiya sun tsora ta akan wani turba wanda dole idan har kana so ka tafi da kasuwancin ka ya tafi daidai da zamani, yana da buƙata. Kuma yanzu ina so kamar kaga yanzu mun kai minti 30 muna wannan bayani akan me makaranta take, ya take tafiya. To yanzu nake ka mishi tambaya akan wannan tsarin da suka ɗauko. Kaga kamar yadda ya faɗa, ya ce wannan kaga mun yi magana akan kwasa-kwasan da ake biya. To da kwai saboda yanayin yadda abubuwan su suke da tsada sosai, shi yasa suke partnering da gwamnatin tarayya da kamfanoni kamar irin su Mastercard Foundation ɗin nan. Su suna da kuɗin, ka gane? To sai su kawo kuɗin ma wanda shi bai da ƙarfin da zai biya. Ni kaga na je makarantar nan kusan su uku ko su huɗu, amma ƙwandala ta ban taɓa biya ba. Applying nike yi.
Eh?
Applying nike yi, ƙwarai kuwa. So you don't have to pay. There are courses that are being sponsored. Kamar irin na Mastercard Foundation ɗin nan, kamar na UWIN ɗin nan, ka gane? Da kwai so many programs kamar Road to Growth na Cherie Blair Foundation. Su suna da kuɗin daga can, to sun zo suna so su tallabi jama'an mu. To yanzu magana da nake so ka mishi, mu shiga cikin ainihin shirin maganan da yau ɗin muke so mu tattauna, yanda masu sauraro za su fahimci wata garaɓasa ce take jiran su a wannan makarantar, ka gane? Yanda za su zo su ma su samu wannan roman wannan garaɓasan da ake, yanda su ma za su gina kasuwancin su ya tafi daidai da zamani. Saboda kaga maganan da yanzu zai faɗa, ana targeting matasan Kano da Kaduna a wannan gabar da na Lagos, ana ba su wani wannan na mahimmanci Kano da Kaduna, saboda an lura kullum maganan da nake musu, ba kwa saka mu, ba kwa saka mu arewa da akwai mu da yawa. To sun amsa wannan kiran da muke yi, mu kuma jama'a mu ba sa fitowa. To yanzu wannan kiran da muke musamman dan matasan mu ne su fito. To yanzu ina so mu shiga cikin maudu'in ainihin magana da muke so mu yi na wannan tsarin da suka fito da shi, wanda suke kira matasan mu su fito su ma su yi rajista don su amfana.
Wannan haka yake, Hajiya Hauwa, na gode ƙwarai da gaske. So masu kallon mu da sauraron mu, idan kuna biye da mu, magana muke akan hanyoyin kyautata sana'o'in mu. Idan muka ce hanyoyin kyautata sana'o'in mu, mun sani da yawa-yawan lokuta mun sha ganin mutane za su aiko maka da DM.
Ko su tambaye ka wani abu na taimako akan harkar sana'a su, dan Allah ina so in fara business, jarin kaza nake so, dan Allah kaza. Da yawa yawa mutanen da suke da hali sun sha ba da jari, musamman mu Hausawa. Idan ka ta kai ta kawo, idan ka ba wa mutum jari, ka san ka shikenan, kawai ka haƙura, ba zai dawo maka da kuɗin ba. Shi gobe zai dawo ya ce maka, "Ai wallahi an yi asara." Me ya jawo? Rashin sanin tsarin yanda za mu tafi da kasuwanci a zamanance ko kuma a ka'idance. Wannan shine dalilin da ya sa muka kwashi minti 35 muna yin shimfiɗa akan wannan makaranta ko wannan tsari, domin ku masu sauraron mu ku sani akwai tsari na musamman. Kun dai ji abin da Hajiya Hauwa ta faɗa. Duk zuwan da ta yi bata taɓa ma biyan kuɗin ba duk da tsada. Akwai hanyoyin da
Kuma duk sati in za ka yi sati sai ka biya kusan 200,000.
To kun ji, akwai hanyoyi saboda
Amma kuma ni a kyauta na je.
Babu uzuri, babu uzuri na yanzu da mutum zai makale ya ce, "Ai ni na rasa jari ne," ko kuma, "A'a, ni ban san yanda zan yi ba." Gashi nan, shi yasa muka ce da Hajiya Hauwa ta kawo mana dakta ya mana bayani. Doctor, back to you. What is the new plan about? I heard about this new amazing thing that you guys are going to start. What is it all about? The field is yours.
Okay, so I think Awa already let the cat out of the bag, and so I had Mastercard Foundation. So we at the Enterprise Development Center has partnered with Mastercard Foundation on their Young Africa Work initiative. The initiative has been put together by Mastercard Foundation to provide jobs for Africans, 10 million jobs. And in Nigeria, more specifically, of course, you know the population we have in Nigeria. And in the last, in, as of the last check, the unemployment rate in Nigeria is about 27%. And of course, there's a huge issue with creating jobs and with all of the things happening in the environment now. So the Transforming Nigerian Youth Program has been designed by EDC and the Mastercard Foundation to provide a pathway that helps to create 40,000 jobs every year for the next 5 years. And we're going to do this exclusively by focusing on two growth sectors, the creative industry, the creative sector, and the agric sector. We will be providing opportunities for thousands of young people, specifically women, to be able to learn for free at their own convenience. In the first year, we are focusing on three states in Lagos, in Nigeria, Lagos, Kano, and Kaduna. And we'll be providing opportunities for them to learn how to start and create employment for themselves. After the learning, I mean, the application is opened right now. I will be putting in the chat box, I'll be putting the link for you to be able to share with audience and all of your listeners, for them to be able to log on and apply. You don't need to use your own data to learn on the learning management system. All you have to do once you've applied, if you're successful, you'll be sent the details that would help you to start learning at no cost. If you learn and you apply that learning itself to the environment you are, you definitely will be able to create a job or an opportunity for yourself. We would then also further select even 2,000 people that would then further even work with. We'll be providing additional support to help them to increase the base of their business so they can also employ more people in their different locations. Currently, as I speak, we have two major competitions that are running, the Creative Business Cup and the AgroAc. And what we are looking at achieving with the Creative Business Cup is to help the creatives in Lagos, in Kano and Kaduna to truly be able to put together their creative business or their agric idea that can change the entire value chain of whatever agric industry they are focusing on in Lagos, Kano, and Kaduna.
All of this is running right now and is available for young people, especially women, between the ages of 18 and 35 in Lagos, in Kano, and in Kaduna. As it concerns this conversation, I think it's also important, Awan, I'm sure you'll be able to translate this for me, that this is truly a golden opportunity for a lot of people to connect with the resources of EDC. I've seen some of the chats in the box, and my response to, I'm sorry if I missed his name, is that you don't have to wait till you come down for you to enroll. You can enroll for this program from where you are and start learning from where you are.
Yeah, I think
And we've even made
it's Hamza Zubair, right?
Yes. Okay.
Yeah, Yeah, he lives in Turkey.
Yes, Hamza. Yes.
Yeah.
In Turkey. So he doesn't have to wait till it comes down to Nigeria. He can enroll for the Transforming Nigerian Youth initiative, and that could honestly mark the beginning of something very interesting for him. We also have created what we call the interactive voice response. It's an interactive platform with your featured phone. Without you spending any money, you can just dial into a short code. If you're successful, after you've applied, you can dial that short code and you can start to learn without you using your own data or using your airtime. All you have to do is find a quiet place and learn. At the end of each of the courses, you would have to take a short quiz just for us to reinforce learning. Those that are successful and are able to complete the quizzes well and move on to complete their growth plan. The growth plan is really something that would also help you as a business to start to chart the way for whatever business idea that you have, or even your existing startup, or early stage business. What do you want to do? Where do you want this business to grow? The growth plan helps us to understand what you're thinking and how, and that helps us to also determine the kind of support we'll be providing for you. So I'm going to put the link in the chat box so that you can also make it, you can show it up and everyone here can see it and have access to the link to be able to apply. And we've also made the application process quite simple so that you don't have to complete to me. We just need to understand whether you are a startup, whether you're already in business, even if you have not started, let us know. And you could honestly be on your way to transforming your life completely. I hope that I've not said too much and you can translate this.
So
Yes, go ahead. Go ahead.
I'll try.
That would be great. So Doctor, while you are trying to send us the thing, the stuff you say you're going to send through the message, the SMS, the chat box, Hawa will continue talking to us about what you said. Already, you guys start having the customers. A lot of people, "I'm interested, I'm interested." I can see that in a comment. This is good. I'm glad we did this. Hajiya Hawa, Bismillah.
Ok, to kamar yadda ya faɗa maka, ya ce sun shiga wani tsari ne da Mastercard Foundation. Kuma Mastercard Foundation ɗin suna da burin su samar wa da matasa miliyan 10 aikin yi a Afirka gabaki ɗaya a da nan da kamar shekara 5 masu zuwa. Kuma kamar yadda ya faɗa, yanzu wannan ne lokaci na farko da suka fara a Najeriya a wannan shekara, kuma sun yi restricting abin ga matasan Lagos, Kano da Kaduna. Kuma za su ba da horo a wannan shekaran ga matasa 40,000. Ka ji abin da ya faɗa na farko. Ya ce kuma a duk inda mutum yake, sun mai da application ɗin very easy. Kuma kamar da ka yi registering, in dai ka zama successful, ba ruwanka da data, za a turo maka wani code ko wasu lambobi ko wasu haruffa wanda za ka shigar da su, wanda in kai dialing kawai za ka samu guri ne wanda yake ba hayaniya ba komi, za ka fara koyon karatu, ka gane? Kuma idan sun gama, suka ce wanda suka cancanta daga ciki za su tantance su, za su ɗauki mutum 2,000 wanda za su ƙara ba su wata gudunmawa. A nan ban sani ba gudunmawar ta kuɗi ce ko kuma a'a ta kayan aiki ce. Suna da wannan tsarin wanda daga cikin da yawan mutane wanda suka zo suka samu horo a gurinsu, za su tantance ku daga ciki, sai waɗanda suka ga suna da ƙwazo matuƙa sosai sai su ba su wani tallafi na musamman. So kamar yadda ya faɗa, ya ce sun fito da wani creative cup, ka gane, da kuma agro hack, agro wannan form ɗin da na nuna maka wancan satin da muka yi magana da kai.
To kenan kaga wasu ba da kulawa ta musamman ga ɓangaren noma, saboda sanin mahimmancin yadda harkar noma take a yanzu, sun ba da mahimmancin wannan a ɓangaren noma da kuma ɓangaren fasaha na creativity ɗin kenan. Duk wata bajinta da kake da ita, sun baka dama ka fito ka baje ta. Duk wata idea da kake da ita wadda kake ganin za ta kawo canji, ka gane, a ɓangaren inganta aikin noma da kuma na creativity. Creativity ɗin nan a fashion sector ne, a'a, a harkar takalmi ne, a menene kake da shi, kai any field da kake da shi, in dai idea kana ganin cewa wani idea ne wanda zai kawo canji, sun baka wannan daman ka fito, ka gane, ka zo ka halarci wannan abun a ciki. So idan suka ware wannan mutum 40 ɗin, za su 40,000 kai, za su ba su wannan horon wanda yake a kyauta ne, sannan kuma da gaske za su ƙara ware 2,000 wanda za su ba wani horo na musamman. Wannan kaga yana daga cikin hanyoyin da na faɗa maka wanda ba sai mutum ya baro inda yake ba, kamar yadda ya faɗa, ya taso ya zo, a'a, daga inda kake kawai in ka rajista za ka samu access to wannan resources ɗin da za ka amfana da su ka gina kanka. Kuma kamar yadda ya faɗa, ko kana da ID, ko ka fara kasuwanci ko baka fara ba, in idea ce gare ka, abin da suke buƙata su san ina kake so ka tafi, ina kake so ka sa gaba. Su za su baka horon yadda za ka inganta abin ya zamana cewa ya tabbata. Abubuwan da ina ganin in na fahimta sosai, abubuwan da ya faɗa kenan in summary.
Haka. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kuna ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Sarewa Rediyo Ruhin Sauti. Wannan abu ya yi min daɗi matuƙa, Hajiya Hauwa, sakamakon kamar wasa satin da ya gabata muka yi magana nan da ke ko?
Haka. Eh.
Shi na ga mutane yadda suke tururuwar maganar suna so ɗin da shauransu. Wannan shine dai kun dai ji bayanin da Hajiya Hauwa ta yi, kuma ga masu jin Turanci a zauren namu kun ji abin da dakta ya faɗa. Muna ci gaba da gabatar muku da wannan shiri ne kai tsaye daga nan birnin New York, kuma Hajiya Hauwa tana can birnin Abuja. Ina kyautata zaton Dr. Malam Dakta namu yana Lagos.
Zamanin garin Iko.
Garin Iko. So an kun ji yanda muke gabatar da shirin nan, haka zaka iya applying wannan makaranta tasu ko kuma ka nemi sanin
Kuma wannan application ɗin sun ce har Nuwamba, amma dai an ce menene, zuwa da wuri ya fi zuwa da wuri wuri ko?
To ga link nan na saka akan screen, zan bar shi har zuwa anjima. Wanda zai ɗau hoto ya ɗau hoto, wanda zai screenshotting ya screenshotting, wanda zai rubuta ya samu biro da takarda. In irina ne kai tsohon old school, kana amfani da littafi da biro, duk da dai ina da iPad amma bana amfani da shi. I rather write a takarda. Ko maza maza a je a rubuta, a san abin da za a yi. Wannan irin damammaki ne muna gaya muku masu saurare da muke
Kuma kaga abin da ya faɗa wanda na manta ban yi musu bayani ba, abin da ake ce ma growth plan ɗin nan ko? Wallahi wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ka gani farkon zuwa ta makarantarsa a shekara ta 2015 ne. Kaga shekara 5 da ya wuce. A lokacin na rubuta growth plan ɗina. Kuma idan ka manta a satin da ya wuce maganan da muka yi da kai, ka ce yanzu Afrique Abaya a wani matsayi take? Na ce maka mene? Na ce maka muna kan diversifying, right? Na ce maka Afrique Abaya yanzu at this point is we want to diversify. So it's part of growth plan ɗin da na rubuta shekara 5 da ya wuce ne. Kuma a lokacin ba zan manta ba, na fito na yi pitching idea ɗina na Afrique Abaya a gaban shi, ka gane? Yana cikin judges ɗin da a lokacin da na fito na karanta da na gama rubuta growth plan ɗina. Kenan tsarin ina kake hangen kasuwancinka kuma wani mataki kake so ya kai nan da shekara kaza. So a lokacin nan ba zan manta ba, abin da na rubuta a wannan lokacin ne da na bi mataki mataki, yanzu ka gama shekara 5 da na rubuta wannan abin. To a yanzu da yardar Allah zuwa ƙarshen shekarar nan abin da na ce zan yi ɗin, da yardar Allah kuma da cewa na implementing abubuwan da na rubuta ɗin na ce zan yi, to yanzu ka ga na kai ma burina kenan, a ƙiris ya rage in kai ma wannan matakin da na rubuta a cikin growth plan ɗin nawa.
Da kyau. Da kyau, da kyau. Wannan lamari yayi. So masu kallon mu da sauraron mu, da fatan za a yi amfani da wannan dama. Zan so a ce nan da 'yan watanni kaɗan muna cikin shirin Barka da Warhaka in ga wani ya yi min comment, ko kuma in ga wani ya je kan Facebook ɗinmu ko Instagram ɗinmu ko Twitter ɗinmu ya ce mana, ya posting certificate ɗin shi, ya ce, "Ziriums, ga abin da na yi wannan shirin da ka yi a kan EDC. I have done it. I have finished. This is what I want to hear daga gare ku. Abin da nake so in ji kenan nan ba da daɗewa ba."
Yes, we hope many of them to register.
And not only them, if you hear, you have five, at least get five of your friends. Yes.
Yawwa.
Get your sisters, your brothers, share the news, put it on your Facebook, on your WhatsApp, on your Instagram. Just screenshot this conversation or this link. Just share it. Let it be a target.
Everywhere.
Not only you should benefit. A'a, ba kai ɗaya ba. ‘Yan uwanka, abokananka, kai kada ka samu kai kaɗai. Ka tabbatar ka ba ma kanka target kamar mutum biyar, mutum 10, ya zama da ta hanyar ka su ma sun ci romon wannan garaɓasar da ta fito.
Right. So, doctor, I have a question. I have a lot of questions for you, but let me start with this. If I wanted to, like, the age, a lot, the one of the biggest problem we have in the North is that majority of us, we are late. We are late in everything, in a lot of things. What I mean here is that sometimes, like now you said from 15 maybe to 35, right? So you will find somebody who is like a 50 or 45, still looking young, and he wants to do all these things, but it feels like he's out of this program. He cannot be able to benefit out of it. So to those, that category of group, how can they be able to benefit from anything you guys are doing? What's the way for them?
So there are other programs we have. I think it's important here to state that this program is specifically for Nigerian youths. We are targeting young people, That are just starting out so that we can support them.
Young people.
We have other programs that are suitable for people within this category you just described now. We are working with so many other people. Specifically, I'll mention one. We have the Road to Growth program for women, targeting women in other age categories as well. But for this one, we're focusing on young people. If you're outside of the age and you're interested in some of the things we're doing at EDC, you can just make inquiries. So I think it's also important to put up the EDC website so that people can also check it. And there's a lot of other things that you can benefit. There are other programs, other initiatives. I know I heard Awa talking about the Global Entrepreneurship Week, which is being hosted in Nigeria by the Enterprise Development Center with the Gen Nigeria. And with that, we try to capture as many people as possible, regardless of your age. The Global Entrepreneurship Week is the week to celebrate entrepreneurship, creativity, and innovation all over the world, in 160, 70 countries. But in Nigeria, we organize series of events with local partners to encourage young people and people of other ages that are interested in entrepreneurship program. Today, we've been working with even the Nigerian Navy to train retired military officers that are coming back into civilian life. So, I mean, most of those people are well above the age of 55, 60, you know. So we have programs targeting people at that age. But we also have open programs. We have our conference. We have our alumni conference coming up, which is open up to everyone as well. And even people within that age can also sign up to learn about digital transformation and some of the things that they can do to also start to equip themselves with the new normal. Because right now, a lot of things are changing, and it's important that irrespective of your age, you're able to understand how to get the right information that can help you to live a better life.
Da kyau. To, masu kallon mu da sauraron mu, zan bar Hajiya Hauwa ta fassara wannan bayanan nashi. Duk da dai na san cewar ƙarshen batun shine ba maganar tsufa. Na yi magana ne dama, tambayar da na yi mishi shine a farko, kafin ya bada wannan amsa shi ita ce, shin waɗanda suka haura shekara 35 kuma suke son su fara yin abubuwa, akwai wani abu da za su yi ko me ya kamata su yi? Dakta ya yi mana bayani. Hajiya Hauwa, bismillah.
Eh, kamar yadda ya faɗa, ya ce wannan tsarin na wannan Mastercard Foundation ɗin da suka fito da shi, sun yi focusing ne musamman a ce matasa. So sun tsayar da shi daga ɗan shekara, wanda shekarun ya wuce shekara 35 ba zai iya applying ba. Amma me, suna da sauran abubuwa wanda ba a ƙayyade shekaru ba, kowa zai iya zuwa ya amfana. Shi ne ba da misali kamar wannan Road to Growth program ɗin na mata. Ko shekarar ka nawa, ko tsohuwa ce, ko yarinya ce, ko budurwa ce, Ko yaya kasuwancin ki yake, za ki iya zuwa ki amfana. Da kwai abu mafi mahimmanci shine mutum ya ringa checking website ɗinsu. Idan kana checking website ɗinsu, za ka ga damammaki da yawa wanda a lokacin they are running, ka gane, wanda an buɗe application wanda ba a ƙayyade kamar an ce lallai sai ɗan shekara kaza ne zai iya ba, amma wannan an yi targeting matasa ne domin kamar yadda ya faɗa a farkon tsarin, ƙididdigan alƙaluman matasan da ba su da aikin yi a Afirka da na Najeriya, abin yana da matuƙar ban tsoro. So kaga su sun shigo kenan don su taimaka a rage wannan yawan matasa marasa aikin. Shi yasa aka ce age limit ɗin ya zama na 35, wato shekara 35, amma da akwai wasu damammaki. Kamar kaga sanda suka yi win ɗin nan da ire-iren waɗannan abubuwan, za ka ga da kwai wanda shekarunsu za a ce ko shekarar ka nawa za ka iya applying. So abu mafi mahimmanci shine mutum ya zamana yana bibiyan su. Za ka iya following ɗinsu a Instagram, ka gane? Za ka iya following su a Facebook, za ka iya following ɗinsu a Twitter. Duk abu, duk wani tsari in ya fito suna sakawa. So idan kana following ɗinsu ba zai wuce ka ba, zai zama na cewa kana da information da zaran abu ya fito sun posta shi, kuma suna saka reminders, suna saka tunatarwa kamar in ya rage lokaci kaza abu a rufe, za su yi ta tunatarwa saura kwana kaza fa, saura kwana kaza. So abu mafi mahimmanci ya zama na cewa kana bin su ko kuma kana bin wa'anda suke bin su. Kamar misali shafukan mu, ni duk wani abin su in ya fito ina ƙoƙari in faɗakar da matasan mu cewa ku zo ku yi applying, ga wata dama ta zo daga Enterprise Development Center. So lillahi wa rasulihi, da kwai damammaki. An ce babu menene, dama ba ta zuwa ɗaki ta same ka sai ka fito ka nema. So da akwai damammaki, matasan mu su fito su ma. Kamar yadda na sha faɗa musu a can in ce komi Lagos kuke, komi Lagos kuke da Abuja, to yanzu sun ansa kiran mu, sun fito sun watso abubuwan nan, kukan da muke mun kai musu kuma sun ansa. Matasan mu su fito don Allah su zo su ci wa wannan gajiyar wannan tsarurrukan da aka fito da su.
Haka. Madalla Hajiya Hauwa. So masu kallon mu da sauraron mu, ina ga ban sani ba, abin da ya kamata mu yanzu shine bari in gwada buɗe layinmu na waya, in akwai mai tambaya sai ya jeho mana ita. Saboda haka bari in samu, bari in dawo da nambar ku don waɗanda suke son su kira. Doctor, now I'm going to open the lines in case if somebody wants to call and to ask some questions. So masu kallon mu da sauraron mu, nambar mu ta WhatsApp za a iya kiran alamar tarawa 13524622188. Zan ƙara maimaita nambar, alamar tarawa 13524622188 don a kira idan akwai tambaya. Kuma kar a manta, magana dai da muke shi na gyaran sana'o'i ne. A wannan matattara, wato Enterprise Development Center, wato ƙarƙashin Pan Atlantic University, mun ji irin abubuwan da suka zo da shi, ga kuma shafukansu nan na sada zumunta, sai a bi su don jin irin abubuwan da za su dinga zuwa da shi a koyaushe. Haka kuma ga wannan link nan. Wannan link shine link ɗin wato shafin da sabon shirin da za su fara kenan, ko Hajiya Hauwa, haka ne?
Eh, na rajista ba, wannan link ɗin shine mutum zai je ya rajista, eh.
Rajista, yawwa. Wannan kuma shine website ɗinsu, wato gadangan kenan shafinsu na yanar gizo. A je wani bayani da ake nema a nan za a same shi.
Duk wani bayani da kake
Masha Allah. Ga wani Amina Ibrahim, Nigerian youth and women, we are here to help you transform. Okay, to ina jin ɗaya daga cikin mutanen ku ne. To Amina tana magana cewa a shigo a zo a yi aiki, kuma na ga wai Miss Miss ta bani dariya, ta ce "Don't be late o, application dole ne o." Yawwa, wannan
Ya da gaskiyarta, ta faɗa musu da babban murya.
In a Lagos way. "Don't be late o, application dole ne o." Yawwa, saboda haka lallai lallai a je a rubuta a wannan. Kuma kar a manta tsarin nasu, wannan sabon tsari da za su yi da muka saka link ɗin shi, dan shekaru, kana shekara 18 zuwa 35, kana da business, kana da idea, kana da tunani. Tunanin nan da kake da cewar yanzu ban da jari ko kuma zan je kawuna ba zai bani ba. To kawun ka dama ai bai yarda da kai ba. Ni kaina nan yanzu ƙani na zo ko na wahala in ɗau kuɗin ba, saboda in an kashewa ake yi. Hajiya Hauwa.
Wallahi haka ne.
Zuwa ake a kashe kuɗin, a kuma dawo maka ake. In ka ce ina kuɗin da ka bayar, wallahi na kashe. Ba mu iya muyi business plan ba, ba mu san me gobe ba, ba mu san me
Kuma ka ga abin da ba zan taɓa manta ba, ran da na taɓa zuwa interview a makarantar, aka tambaye ni yanzu wannan lokacin wani gasa ne suka fito da shi na Etisalat.
Da ana min interview aka ce to yanzu in na ci wannan kuɗin, lokacin za su ba da kyautar miliyan 2 2 ne ma mutum 10. Sai aka ce to yanzu idan ina cikin wanda suka ci wannan kuɗin, me zan yi da kuɗin? Ansan da na basu a lokacin, na ce ai ni shago kawai zan kama in buɗe. Ni lokacin shine tashin hankali na, I just want to open a shop, ka gane? Wai ana ta tambaya ta ina shagon Africa Baya, ina shagon Africa Baya. Ka san mene?
Abin da ki
Sai suka kalle ni suka yi dariya a gurin. Sai suka ce mun to ai ke ba shago kike nema ba. Ka gani, duk lokacin kaina a kulle yake, tunani na ni kawai I just want to open the shop. Gani nike wannan shagon shine solution to my problem, business problem ina a lokacin. Da suka mun fashin baki, sai aka ce mun to yanzu ke banda haukanki za ki ɗauki 500,000 cikin kuɗin da aka baki, ko 500,000, ko ki ɗauki 800,000, 800,000, ko miliyan 1, kin je kin aje shago. Kin ɗaura kuɗi maimakon ki ringa juya kuɗin nan daga inda kike a yanzu, ki ba kanki wata 6. Sai lokacin na ga kuma ashe fa abun nan da gaske ne. It makes sense. Let me turn around that money in over a 6-month period. But at that point in time, my thinking was, I just need that grant to go and open a shop. Ka gane? So wani abun hankalinka ba zai kai ba sai an wayan maka da kai. Sai an wayan maka da kai, eh. So lillahi wa rasulihi, matasa, wannan wani irin romo ne wanda sai ka halarci gurin zaka san me muke faɗa.
Haka ne. Hajiya Hauwa, mun samu kira.
Duk wannan surutun da kuke, duk wannan, okay to.
Mun samu kira. Hello, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, sunana Hamza Zubairu daga Turkey.
A Malam Hamza Zubair, mutanen Turkiyya, ya gari, ya al'amura? Da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
To, lafiya kalau, alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya aiki?
To alhamdulillah, alhamdulillah, ya naka?
To alhamdulillah, to gaskiya na ji daɗi kuma ina ma su manyan baƙi barka da zuwa.
To madalla.
Kuma ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya.
To, mun gode.
Amin, amin.
Amin, amin.
To tambayar dai da nake so in yi dai game da maganar da ita Hajiya ta yi kwanaki, last 2 weeks kenan ko 3 weeks?
Amin. Na'am. Last week, just last week.
Game da yawa, to ta yi magana akan matasa waɗanda ba su da kaman background na turanci haka, kamar su za su taimaka wajen fassara abubuwan. To ban ji an ɗan taɓo maganan ba. Shin akwai shiri akan haka game da matasanmu da ba su yi zurfi a karatun boko ba? Akwai tsari na fassara abubuwan zuwa Hausa ko kuma wani shiri da suka yi akan haka? Shi ne tambaya na, kuma Allah ta'ala.
Excellent. Wannan kai mana Malam Zubairu, kai tambaya mai ƙarfin gaske. Mai ƙarfin gaske, ta yi kyau ƙwarai da gaske.
Na
Mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode.
Da fatan za a ci gaba.
To mun gode ƙwarai, Malam Hamza.
To madalla.
Masha Allah. Ina ma Hajiya dai barka da wannan lokaci. Na gode.
To ina godiya, na gode ƙwarai.
Madalla. Madalla. So, doctor, this guy, he's asking about a lot of people who cannot be able to speak English, who cannot speak English, which we have a lot of them. They are very creative and smart, but English is the problem, just like me. As I'm saying it, my English is a kindergarten type. So how are you? How are you guys? Do you have any plan for people like me?
So yes, we definitely have plans for people like you, and we are actually have thought of this ahead. So all of the content which I talked about and all of the learning is translated into two additional languages apart from English. So you can actually learn completely in Hausa, and you can learn as well in broken English. Broken English is a very popular language in Nigeria as well. So you can actually decide once you come onto the platform.
Very popular.
Yes, exactly. So you can decide when you come onto the platform, I want to learn in Hausa. So you can learn in Hausa completely, or you can decide to learn completely in broken English as well. So that problem itself is already being solved. So you don't have to worry about the barrier of language. You can actually learn fully in Hausa. You can learn fully in broken English. And if you want, like me, that I'm learning Hausa now, from now, I'm going to start picking up my own lessons in Hausa. So you can also come and start picking up lessons in English. So it's okay.
Yeah,
Yes.
next time we would like you, Doctor, when you come here, it's going to be in Hausa. You're going to talk in Hausa.
Absolutely. Absolutely. Absolutely.
So we'll not have Hawa here. We'll just leave Hawa. So Hawa, go ahead and translate the answer.
Okay, kamar da tambayar da Malam Hamza ya ce, eh, wannan abin sun riga sun yi wannan tunanin. Na gaya muku da shirin su suke. So sun riga sun yi research, sun ga target area ɗinsu Kano da Katsina, Kano da Kaduna ne. Sun san kuma da yawan matasan mu suna da matsalar turancin nan. So sun yi wannan tsarin da cewa idan ka zo cike form ɗin, za a tambaye ka kana so kai koya ne da Hausa ko kana so ka yi da Pidgin English ne. So sun yi wannan shirin. So wannan yanzu ba barrier ba ne ba, ba dalili ne da zai ce ba ka ce a'a, ni ba zan iya rajista ba saboda da turanci ake koyarwa. A'a. So an yi wannan tanadin, idan Hausa kake so, idan Pidgin English kake so, duka you are covered. An riga an ba da wannan damar, an lura da wannan yanayin, kuma an ba da damar da ya kamata cewa za kai ma za ka samu damar koyo saboda an yi fassara da Hausa.
Haka ne. So masu kallon mu da sauraron mu, kun ji akwai wannan babbar matsalar da muka manta da ita, baya ga cewar akwai mutane da shekarunsu sun haura 35 da za su so su ci moriyar wannan program amma ba su yi ba. Shi ma again kun ji cewar akwai hanya kai applying, kai making inquiries, za ka samu ansar abin da kake nema. Haka kuma ga waɗanda suke jin tsoron turanci iri na, masu jin tsoron turanci. Shiri na musamman sun tanaji sun an languages ma, yarurruka ma iri-iri, mai yiwuwa har da su Fulatanci, ba mu san adadin dai, ba mu san exactly harsunan da za su yi magana da su akai akai ba, amma an ce ya ce harsuna sama da 20 ko?
Wane? A yanzu dai Hausa da Pidgin ne.
Hausa da Pidgin ne kawai ko? Amma sun san Gaba da motsa abubuwan.
Hausa da Pidgin. Eh, a hankali a hankali.
Eh, a hankali a hankali. Saboda haka karka ce wani ai bana jin turanci zan ji tsoro ba zan je ba. A'a, ke suna da malamai da za su koyar da kai a cikin Hausa. So kamar yadda na faɗa, babu wata hujja yanzu da wani zai zo ce mana a 'yan Legas ɗin nan duk sun mana nisa, ba mu san ya ake suke kaza ba. A'a, to gashi mun fara fito muku da irin waɗannan abubuwan, kuma na san Hauwa in Allah ya yarda za ta ci gaba da fito mana da su, kuma su ma EDC insha Allahu za mu ga yadda za mu yi ɗin da su duk kamar yadda muka faɗa ne. Wannan tasha mun kafa ta ne domin ci gaban matasa, musamman masu magana da Hausa. Kuma kishin Hausan ne da kishin Hausawan ya sa muka kafa wannan tasha, domin an bar mu a baya, an mana nisa akan abubuwa da dama. Me ya jawo? Ba ma son fita, ba ma son tambaya, ba ma son magana, muna jin tsoron, ba ma jin turanci da shauransu. Yanzu gashi nan mun fara samun irin su Hajiya Hauwa suna fito mana da abubuwan da shauransu, kuma ga su doctor suna bayanai, suna cewa eh, a zo a yi da kaza ɗin, domin sun san akwai matsalolin. Wannan abu ya yi kyau sosai sosai. Doctor, do you have anything you want to say? Because we already have a 7 minute past 1 hour right now.
Yes, absolutely. I want to first of all say Nagode for having me on the show. And also more importantly is for anyone that is tuned in, your listeners, that the Transforming Nigerian Youth Program is definitely a fine opportunity for you to bring to life any idea you have that can transform your own life or the lives of people within your community by creating employment opportunities for them in Kano, in Kaduna. Please sign up for the program. It is real and it's a good opportunity for you. So regardless of where you are, you can start to learn. You can apply from anywhere and you can start to learn from anywhere. Once your business idea or the job opportunity, the job you can create is in Lagos, Kano, or Kaduna, please apply.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji abin da dakta ya faɗa. Duk da haka zan bar Hajiya Hauwa ta fassara kuma ta rufe man da nata bayanin na ƙarshe kafin mu rufe.
Kamar yadda dakta ya faɗa, ya ce ya ji daɗi matuƙa da wannan dama da suka samu a Sarewa Rediyo, suka zo suka yi bayanai akan wannan tsari da suka fito da shi, musamman ba bayanin abin da makarantar su take ba, a musamman akan wannan Mastercard Foundation ɗin na Transforming Nigerian Youth, wanda focus ɗinsu a Lagos da Kano da Kaduna. So duk wani matashi wanda yake ganin yana da wata idea wanda za a samar da aikin yi a waɗannan jihohi, so ga dama ta samu. Abun nan gaske ne, ba bogi ba ne ba, ba wani damfara ko wani abu a ciki, a'a, confirm is a reputable organization wanda an tabbatar da sahihancin su, su ne suka zo suka kafa wannan abun. So dama ce na mutum ya fito ya amfana, ya gina kanshi kuma ya taimaki al'umma. So lillahi wa rasulihi, Malam Nazir, ni kaina na yi matuƙar farin ciki da ran da na maka magana, ina ga abin kaman ba zai yiwu ba, time frame ɗin ina ga Shekaran jiya ne muka fara maganan nan ko? Daga shekaran jiya.
Sosai, sosai.
To ka gani, abu ne na kawai, me ake cewa, in ka sa kanka abu ko menene za ka iya yi.
Za ka yi shi ba, sosai kuwa.
Kaga ba mu yi tunanin lokacin ko mu ƙara ɗaukan wani lokaci ba, a'a, kawai aka reaching out to doctor.
Lokaci ba, a'a, cewa muka kawai a yi mu yi a yi shi.
Kaga ɗazu muka yi concluding maganan nan, kuma kaga yanzu mun zo mun ɗauki awa 1 muna wannan bayanin. So kamar yadda haka yake a idea ɗin, za ka yi ta tunanin a'a, ba ni da kuɗin da zan fara, ko ba ni da lokaci, a'a, sai na shirya, a'a. Wannan duk wani ɓata lokaci ne kake. Kawai in kana da abu, in kana da wata idea, ka je ka fara a inda kake da abin da kake da shi. So kaga an zo an yi wannan magana in less than one week, an zo kuma yanzu kaga mutane da yawa sun amfana. So na gode matuƙa don wannan ni kaiwa gaskiya. Kuma na tabbatar da cewa a gaba idan wata dama ta zo, za su nemi Sarewa Rediyo, za su zo su yaɗa duk wani abubuwa da suke da shi, yanda cewa reach ɗin da kake da shi, matasa across Arewa da suke following za su amfana.
Ai yi wa kai ne.
Na gode ƙwarai, Allah ya bar zumunci.
Haka ne, ai Hajiya Hauwa, wannan yi wa kai ne, domin kamar yadda na gaya miki shine ba mu da wani kwanciyar hankali da ya wuce mu ga 'yan uwanmu da abokananmu suna samun ci gaba a kowane irin ɓangare na alkhairi, ayyukan alkhairi. Kuma wannan sace-sace da suka yi yawa, sace kidnappings ɗin nan da ake magana, satar mutane, faɗace-faɗace, dabar siyasa, bangar siyasa da shauransu. Mutane, matasa suna shiga irin wannan abubuwan ne sakamakon ba su da abin yi. Babu yanda Bangar siyasa za ki ga babu mai sana'a a cikinsu.
Rashin aiki, haka ne tabbas.
Kana da sana'ar, kana da shagonka, kana making kuɗi, kana samun ɗan abin da za ka rufa kanka asiri.
Babu. Ai ba za ka shiga ba, gaskiya ne.
Ina siyasa.
Haka.
Wannan shine dalilin da ya sa muke son a ce idan har 'yan uwan kuma, musamman in kika duba ɗin nan, muna da matasa kamar yadda nake faɗi har kullum, masu hazaƙa, masu basira. Turancin nan yana ba su matsala. Shi sa abin nan ya mun daɗi, ji dakta ya yi magana cewa ga abin nan za a yi da Hausa. Sannan waɗanda masu shekarun nasu ya wuce 35, su ma akwai wani tsarin su yi applying, su duba website, gashi nan mun saka a jikin screen, www.edc.edu.ng ga masu sauraron mu wanda baya gani.
Akwai,
Idan aka je kan wannan shafi na yanar gizo, duk wani abu da ake da buƙata za a gan shi a kansu, duk wani bayani.
Duk wani tsari da suke da shi mutum zai gani.
Yawwa, ga waɗanda
Idan ya cancanci ka shiga, sai ka shiga.
Sai ka shiga, yawwa. Ga masu sauraron mu kuma akan Twitter, ga Twitter account ɗinsa nan, username ɗinsu is @edc4sme. Sai a je a duba, in aka rubuta musu nan ma za su yi bayani. A Facebook ɗinsu da Instagram kuma is @EnterpriseDevelopmentCenter. @EnterpriseDevelopmentCenter a haɗe, a duba za a gan su, za a same su, za a samu biyan buƙata. Hajiya Hauwa, bari in da ke da dakta zan ƙyale ku a nan, sai kuma wani lokaci.
Okay, thank you very much, sir. It's nice seeing you again. See you soon in Lagos.
Doctor, Thank you, thank you very much for being here, Doctor. And I hope
Thank you very much.
Yeah, anything you guys have, whenever you can reach out to us, definitely. We like that. All right. Thank you
I look forward to coming on the show again. Thank you very much. And I will
Thank you, sir.
Doctor ya fice. Hajiya Hauwa, sai an jima.
Okay, to. To, na gode, sai an jima.
Madalla. So masu kallon shirye-shiryen Sarewa Rediyo, madalla madalla, mun gode ƙwarai da gaske da kasancewa da muka yi kuka yi ta mu, kuma da fatan Allah ya sa za an amfana da abin da muka tattauna. Dan Allah a je ina cewa ina haɗa mutane da Allah. Abun nan yana da matuƙar amfani. Kun ga dai halin da ƙasar nan take ciki, ƙasar mu take ciki. Ba wai Najeriya ce kaɗai take cikin wannan halin ba, a'a, ƙasashen duniya da dama sun shiga matsala ta tattalin arziki. Idan tunanin ka wai kai aikin gwamnati ne, ba lallai ne aikin gwamnatin nan ya ɗore ba fa. Idan tunanin ka wai kana amfani, kana aiki a wani kamfani ne mai zaman kanshi, ba lallai ne jarin wannan kamfanin ya ɗore ba. Idan kana da sana'a taka ta kanka da ake kira plan B, sai ka je ga abin nan. In kana da wata idea, ƙosai kake so ka siyar, a wani franchise kake so ka buɗe na sai da gurasa, biredi kake so ka fara sai da katin ko menene, ka je a je a applying wannan dama kyauta. Kuɗin su yana da tsada, kusan kimanin 250,000 ake biya per course na ɗan ƙanƙanin lokaci. An zo an samu kyauta. Saboda haka a je a yi applying, a duba. Jama'a, ina kira ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Sarewa Rediyo Ruhin Sauti. In Allah ya kai mu gobe, za ku gani ɗauke da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chad, wanda daidai ƙarfe 4 agogon gabashin Amurka. Nazir Ahmad Tasirin suke cewa a ci gaba da gashi suya sai ran sallah.
Mata ku sha sha'ani ko dan wata rana. Ba ni kiɗi kan tubu kiɗa. Shagali, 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 duniya rawar 'yan mata. Ina kusa yake? Ku sha sha'aninku, 'yan mata ku sha sha'ani ko dan wata rana. Ai kuma ta mutanen mu ne, komai muna yin shi domin ku ne. Mun nemi kuɗi mu gida mu sai mota, in mun yi wanka za mu gunku ne. Roko na Allah ba ni in ba ku, don na daɗe sani ba mu ba ku. Ai dole in gaishe ku, ai dole mu kaunace ku. Ku sha shagalin ku, na ce ku sha sha'anin ku kawai 'yan mata. Eh, mu naku ne, kuma namu ne, shagalin ku namu ne, kuma na.
To, ina ɗan jin, saboda jin daɗin shirin da na ƙi tafiya, zan ɗan tsaya in ɗan cashe da waƙar Baraka tukunna kafin in je in ci gaba da abin da zan yi, ko ba haka ba? Saboda haka, saboda ina son nima in ɗan girgiza, in ɗan samu energy, ko ba haka ba? Eh, waɗanda su tsaya su ji waƙa da ni, to sai a tsaya a ji waƙa da ni.
Ta dagula mini lissafin wannan kaya, mai farashin marasan di koko bugatin, akwai kuɗi cike da akwatin. I'm the boss, ni ne ogatin, ni kaɗai ne ko akwai wani? Kash, sake ji an yi.
Sai Allah kai mu.
Aya ta ji tsoro, ke ma kin san ni nake yin.
Kada manta, ƙarfe 9 na dare agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, kuma a bi shafukanmu na sada zumunta.
Na bi ta bamfa bamfa can kuma sai na haɗo ta da lamba. Baraka. Ina watsa kuɗi tana taka kafa. Ita ce kuma ni zakara.
In na kai ta biki, taron mata akwai rikici, kuma gashi tana da jiki, haba kai na ji jiki. In na kai ta biki, taron mata akwai rikici, kuma gashi tana da jiki, haba gaba na ji jiki.
My guy, I for like make we hustle, oh, so that tomorrow go bubble, oh. No need for royal rumble, oh. If you see me for road, make you humble, oh. Ah, looking for trouble. The money they come in double. Babe, make it come, make we cuddle. She see they search me Google. In na kai ta biki, taron mata akwai rikici, kuma gashi tana da jiki, haba kai na ji jiki. In na kai ta biki, taron mata akwai rikici, kuma gashi tana da jiki, haba gaba na ji jiki.